Idan wannan shine farkon zuwanka, ka daure ka yi mana subscribing, sannan ka yi mana liking, sannan ka yi sharing ɗin bidiyon nan ga sauran mutane. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani darasin namu na darasin koyon kwamfuta. So a bidiyon mu na yau, insha Allahu, za mu yi bayani akan yadda ake creating ɗin password a file ko folder, wanda idan kana da wani file ko wata folder baka son kowa ya shiga sai kai, so za ka iya sa password yadda ba wanda zai iya shiga sai wanda ya san wannan password ɗin, kamar da yadda ake yi akan waya, so ita ma a kwamfuta ana yi. Sannan kuma ba sai ka sa wani application ba, sai dai ka tabbata kana da wato wani application da ake kira RAR akan kwamfutar ka. So in dai kana da shi, insha Allahu za ka iya creating password ɗin nan. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu buɗe wannan abin. So bari mu zaɓi wato wata folder daga cikin foldojinmu. Ga wata folder nan, wata new folder. So za mu yi amfani da ita, wanda ga shi nan za mu buɗe ta kamar yadda kuke gani. So ga shi nan na shigo cikin ita wannan folder, ga shi nan za ku ga na buɗe ta, ga ta nan za ku ganta, wato akwai folder, akwai file guda biyu. So ga su nan da wannan file ɗin da wannan. So bari mu zaɓi wato ɗaya daga ciki na saman nan. Za mu taɓa wato wajen right click. In muka yi right click, zai bamu wannan option ɗin, sai mu shiga wannan na ƙarshen, mu taɓa more, sabida window nawa kun ga sai an taɓa more za su fito. So idan suka fito ma nan, sai ka zo ka zaɓi inda aka rubuta add archive ɗin nan, sai ka zaɓe shi. So in ka zaɓe shi, za ka ga ya buɗe maka option kamar haka. So in ya kawo ka nan gurin, sai ka zaɓi wani guri da aka rubuta zip. Za ku ga gashi nan a ƙasan wato RAR ɗin nan an rubuta zip, sai ka yi selecting ɗinsa. Bayan ka yi selecting ɗinsa, sai ka koma can hannun hagunka, ga wani guri nan da aka ce wato delete file. Idan kana so ka yi deleting ɗin file ɗin, wato ya zama guda ɗaya ne mai password, sai ka taɓa nan. Idan kuma kana so su zama guda biyu, ɗaya da password, ɗaya ba password, to ba sai ka yi taɓa wannan ba. So amma muna son mu goge ɗayan, ya zama kawai guda ɗaya ne kuma mai password. So sai ka yi clicking a nan. So bayan ka yi clicking a nan, sai ka dawo sama, ga wani guri nan da aka rubuta advance, za ku gan shi a nan gurin. So sai ka taɓa wajen advance ɗin nan. In ka taɓa wajen advance ɗin nan, zai ƙara baka wani option, sai ka zo ka taɓa wajen da aka rubuta set password ɗin nan. So zai kawo ka inda za ka sa password, sai ka zo ka yi creating password, ka sa password ɗinka a sama, ka ƙara maimaitawa a ƙasa, kamar dai yadda ake setting na password. Bayan ka gama saita password ɗinka sama da ƙasa, ka sa shi a sama, ka sa shi a ƙasa, kawai sai ka zo ka taɓa inda aka rubuta wato OK ɗin nan, gashi nan, sai ka taɓa OK. So bayan ka taɓa wajen OK ɗin nan, sai ka ƙara taɓa ɗaya OK ɗin again. So za ku ga gashi nan mun yi creating wato WinRAR, gashi nan ya zama zip. So bari mu shiga ku gani. Idan kana so za ka buɗe shi kamar yadda ake buɗe zip file. So kun ga in muka shiga, so bari na yi closing wannan abin. So gashi nan kamar yadda kuke gani, mun shigo nan mun yi closing. To yanzu ba za mu iya buɗe file ɗin nan ba, dole sai mun sa password. Kun gani, gashi nan dole sai mun sa password za mu iya buɗewa. So gashi nan za ku ga na shiga, gashi nan zan sa password ɗina. Gashi nan na sa password ɗin, na sa OK. So gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan za ku ga file ɗinmu gashi nan har ya buɗe. So mun riga mun sa password, gashi nan ya buɗe. So ba wanda zai iya shiga wannan file ɗin, dole sai ya sa wannan password ɗin da muka yi creating kamar yadda kuke gani. So yanzu bari mu shiga mu fita ku gani. So gashi nan za ku ga ga file ɗinmu nan already. Wannan file ɗin ko extracting ɗinsa za ka, idan kana so ka extracting ɗinsa ya zama ka dawo da shi kamar yadda yake da, dole sai ka sa wannan password ɗin kamar yadda kuke gani. Gashi nan in muka gwada wajen dawo da shi, kun ga dole sai mun ƙara sa password. Gashi nan ya nuna mana wajen password, sai mun sa password sannan za mu iya dawo da file ɗin. So yanzu kun ga na sa password, yanzu na dawo da file ɗin. Za ku ga gashi nan a wata sabuwar folder. Gashi nan za ku ga an yi creating ɗinsa a sabuwar folder, wanda kaga yanzu za mu iya shiga tunda mun riga mun sa password. So kun ga gashi nan yanzu file ɗin ya buɗe. So amma tunda so muke ya zama ba za a iya buɗe shi ba, dole sai da password. So wannan da muka yi extracting ɗinsa nasa na folder, so za mu goge shi ne. So gashi nan za mu zo mu goge wannan. So gashi nan na yi deleting ɗinsa. So kun ga yanzu wannan shine ainihin file ɗinmu da muka sa password, ba zai buɗu ba, dole sai da password. So wannan shine a taƙaice yadda ake sa wa file password. So gashi nan kamar yadda kuke gani, yanzu mun riga mun sa wannan file ɗin password, dole sai da password zai buɗu. So again kuma idan kana so ka sa wa folder password, ita ma za ka iya yi. So duka dai kusan hanya ɗaya ce.
So yanzu bari mu shiga wajen wannan file, wannan folder ɗin, tunda kun ga wannan folder ce kawai. In kai right click a kanta, zai ƙara baka option ɗin nan, sai ka shiga wajen more, sai ka taɓa wajen archive ɗin nan. So the same hanya ne, sai ka taɓa wato wajen zip, sai ka zo ka sa wajen delete ɗin nan, sai ka zo ka yi setting password. Gashi nan, in ka zo nan gurin ka saita password ɗinka kamar yadda muka yi na wancan na file, sai ka sa password ɗinka a sama, sai ka ƙara maimaita password ɗinka a ƙasa kamar yadda muka sa a wancan, sai ka zo ka taɓa OK. In ka taɓa OK, sai ka zo ka ƙara taɓa OK again. So shikenan, ita ma wannan folder ɗin kun ga ta zama cikin wato cikin zip. So haka ake zuwa a sawa file ko folder password. Yanzu kun ga wannan folder, yanzu ba za mu iya buɗe ta ba. Ga file nan a ciki muna gani, amma kowanne file ba za mu iya buɗe shi ba, dole sai mun sa password ɗin. Yanzu da za ka yi right click, za ka ga sun ce ka sa password. Gashi nan na sa password, kawai sai na taɓa OK. So kun ga gashi nan wannan file ɗin, gashi nan. Kun ga wannan file ɗin ba ma shine muka sa wa password ba wancan ɗin, a wancan da muka yi na file. So kun ga wannan password ɗin, ko file nawa ne a cikin folder ɗin, ba za ka iya buɗe shi ba, dole sai ka sa wannan password ɗin da ka sa wa folder. So wannan shine yadda ake creating na password a file ko kuma folder. So wannan shine dai a taƙaice. So idan bidiyon nan ya burge ka, sai ka daure kai mana liking, sannan ka yi mana subscribing, sannan ka yi sharing, sannan kuma muna buƙatar comment, sannan kuma muna so ku dinga yi mana comment akan abin da kuke so mu yi muku bidiyo akai insha Allahu. Duk lokacin da kuka tambaye mu wani abu, so hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa da za mu iya muku bidiyo akai insha Allahu. Allah ya ba mu sa'a, amin.
Kar a manta a yi mana subscribing, sannan a taɓa ƙararrawa, sannan a yi mana liking, sannan a yi sharing ɗin bidiyon nan ga sauran mutane. Mun gode.